Kaɗan daga cikin irin amfanin da gishiri yake ga lafiyar ɗan adam, ga ma sauran abubuwan da suka shafi rayuwar ɗan adam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar AA Boka. Idan kuka zo tashar AA Boka, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku same shi kai tsaye. A yau za mu kawo muku kaɗan daga cikin irin amfanin da gishiri yake ga lafiyar ɗan adam, ko kuma in ce a jikin bil'adama. Gishiri, idan aka ce ma gishiri dai, babu abin da mutum zai kawo sai illa cewa wani gari ne ko kuma wani sinadari ne da ake amfani da shi wajen girki don ba da ɗanɗano, domin in babu gishiri a abinci ma baya ciwa wa'yansu. Amma wa'yansu suna iya cin abinci kaga gishiri bai ji ba, amma dai zai wuya a ce an yi ma girki ba tare da an sa gishiri ba. To gishiri bai tsaya iya girki ba ko kuma a zuba a wani abu don a ji taste. Gishiri yana amfani sosai. Ina mutane masu irin wanda abu zai cije su ko kuma a ce zuma ta harbe su. To idan zuma ta harbe ki ko ta harbe ka, ta inda za ka yi amfani da gishiri ne za ka samu ruwan gishiri ka zuba, ka samu ruwa ka zuba shi, kamar ka sa gishiri a cikin ruwa, sai ka ɗebi wannan ruwan ka shashafa wajen da zuma ta harbe ka. Insha Allahu idan ka shafa, zafinsa zai ragu. Ina mutane masu fama da ƙurajen baki ko kuma bakinka da irin amosani da sauransu, zaka ji mutum yana magana wari yana fita daga bakin shi. To abin da zaka yi shine zaka samu tafasasshen ruwa, sai ka zuba shi a kofi, ka ɗebo gishiri ka zuba, ka bari ya ɗan huce amma kar ya sanyi. Ka tabbata da zafi a jikin ruwan, amma yadda ba zai ƙona ma baki ba ko ya baka matsala. Yadda za ka iya sa shi a bakinka domin ka ji ya ma daidai. To idan ka zuba shi, ba shanyewa za ka yi a cikinka ba, sai ka kuskure bakin ka zubar, ka kuskure ka zubar. Domin akwai wasu ƙuraje da suke damun mutum, irin ƙurajen bakin nan, akwai jajaye, akwai farare. To ka dinga yin haka sau 4 a rana, ba sau uku ba, sau 4 aƙalla. In ka tashi da safe kai brush ka yi, ka ci abinci, can da rana ma ka yi, da yamma ka yi, in za ka kwanta bacci ka yi brush, ka daɗa samun wannan ruwan ɗumin ka kuskure bakinka. Insha Allahu duk wani nau'in matsalar da ta shafi kan harshenka ko amosani ko ƙuraje za a samu sauƙi. Sannan gishiri bai tsaya iya nan ba. Ina mutane masu fama da ciwon haƙori ko kogon haƙori? To yadda ake amfani da gishiri domin magance ciwon haƙori shine mutum zai samu, kamar yadda muka ce, zai samu ruwan zafi ya zuba gishiri, ya samu jar kanwa ya dinga kuskurewa. Insha Allahu da lokacin da ya tashi da kuma da rana da lokacin da zai bacci shi ma nan, duk irin ciwon haƙorin da kake fama da shi, in Allah ya yarda za ka samu sauƙi, sannan kuma za a warke gabaki ɗaya ma in Allah ya taimaka. Sannan gishiri bai tsaya iya nan ba. Gishiri na taimakawa sosai wajen ba da kariya ga lalacewar abubuwa. Idan muka ce ma ba da kariya daga lalacewar abubuwa, musamman idan mutum yana da madarar ruwa, za ka ga mutum idan ya siyo madara dandanan dole sai dai ka yi amfani da wannan madarar domin ka ƙarar da ita. Wani za ka ga ta ma yawa ma, wani kuma za ka ga baka da buƙatar a ce kullum sai ka saya. To sai ka samu gishiri ka zuba kaɗan a cikin madarar nan ka rufe. Insha Allahu wannan madara ba za ka ga ta lalace da wuri ba, za ka daɗe kana amfani da madararka. Tana ba da kariya wajen wanke abubuwa, kamar misali matar da take yin girki, irin ruwan girki yana sauka kan rishonta ko kan silinda gas ɗinta, kan wajen girki za ka ga ya baƙi ƙirin. To idan dai kina barbaɗa gishiri a gun, da zarar kin zo wanki kina sa omo, nan ma za ki kaɗe wannan dattin, in Allah ya yarda ki ga abu ya zo miki da sauƙi. Gishiri yana da amfani sosai, musamman girki. Idan za ki girki, za ki ga abincinki dandanan bai kai wani lokaci ba ya buga ko ya lalace, ko kuma mutum idan ya ci abincin zai saurin ɓata masa ciki. To yadda za ki amfani da gishiri shine idan kika zuba ruwan girkin ki, kafin ya tafasa sai ki ɗebo gishiri adadin yadda ba za ki ji ya maki yawa ba, ko kuma ba zai zo a ce abinci gishiri yawa ba. Za ki zuba kaɗan a cikin ruwan tafasasshen ruwa. Idan kika zuba abincinki kika dafa, Allah da abincin zai lasting, sannan mutum in ya ci kuma ba zai ji cikinsa yana lalacewa ba. Yauwa, sannan gishiri yana taimakawa wajen masu mura, misali maƙogwaronka yana ciwo Ko muryarka ba ta fita, to ka samu ruwan ɗumi shi ma ka zuba ruwan gishiri, ka zuba gishiri kaɗan yadda za ka iya shan sa ba tare da ya ma illa ba. To in Allah da kana sha yana shigewa, nan ma za ka samu sauƙi da yardar Allah. Tashar AA Boka tashar ku ce. Idan ya kuka zo ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar AA Boka tashar ku ce, mun.